Idan aka ce zuwa kai kawai ka koye shi, to da bambanci da wanda ya taso kuma yake. Wanda ya zo ya taso yake yi da bambancin aikinsa da wanda ya je karatunsa. A wannan makaranta duk sanda nake karanta ko nake rubutun allona, irin su zayyana, irin su hatimi, su kuri ne, duk abin da na gani da yake da alaƙa da ɗan design a cikin Alƙur'ani, to zan bi allona kamar zayyana na jero abubuwan nan ne musu ya kyau. Daga baya mutane sai suke kawo ma takardu, masu wasiƙa, masu fulawa a jikin wasiƙarsu. Tun ina yi ma kyauta na da ina karɓar kwabo 50, silai 5. Na farko an haife ni a ƙaramar hukumar Birni a Kano Municipal, unguwar Sharaɗa, kuma na yi makarantar firamare Salanta Special Primary School. Bayan firamare da na yi a Salanta Special Primary School, kafin in kammala, bayan na kammala ta ma zan ce na shiga makarantar allo, wanda na je ne karatun addini a jihar Bauchi, ƙaramar hukumar Ningi. Daga nan na dawo na ɗora daga inda na tsaya a karatun boko, wanda a yanzu zan ce na kammala karatun boko, ya ina da kwalin secondary school. Tun daga wannan lokacin na fara ƙoƙarin in ƙarasa na shiga kwaleji, amma cikin ikon Allah, Allah bai ba da damar na ci gaba da karatun ba saboda wasu uzurruka da suka sha kai. Bayan wannan a yanzu haka ina sana'ar fenti da zane, a gefe ɗaya kuma ina yin siyasa, sannan a gefe ɗaya kuma akwai wasu harkokin da ake yi na kasuwanci shi ma, duk domin asiri ya rufu a samu ingantaccen rayuwa.
To shi sana'a ta zane ko ita sana'ar ta zane, ya aka yi aka soma ta?
To gaskiyar magana, kamar yadda na shaida ma cewa na yi karatu na allo, wanda bayan na bar secondary school, primary school, a wannan makaranta duk sanda nake karanta ko nake rubutun allona, irin su zayyana, irin su hatimi, su kuri ne, duk abin da na gani da yake da alaƙa da ɗan design a cikin Alƙur'ani, to zan bi allona kamar zayyana na jero abubuwan nan ne musu ya kyau. Bayan wannan a gaɓar da nake karatun boko da na dawo na ci gaba da secondary, na yi dace cewar a duk aji ina ɗaya daga cikin wanda ake taƙama da irin handwriting nasu na rubutu kamar calligraphic. Rubutun mu dai ko note aka bayar za a ga namu yana zuwa very excellent a cikin ragowar ɗalibai. Wannan ta bani dama da yawa daga ciki ko rubutu za a yi masu na soyayya, a ba da takarda a rubuta, a yi masu wasiƙa a yar fulawa da ɗan tsuntsaye. So wannan ta sa daga baya mutane sai suke kawo ma takardu, masu wasiƙa, masu fulawa a jikin wasiƙarsu. Tun ina yi ma kyauta na da ina karɓar kwabo 50, silai 5, ina karɓar naira 2, ƙwandala 2, ƙwandala, inda kala ma wani zubin in ƙasaitacce ne mutum ma har naira 5 ana bayarwa tun irin ta wannan lokacin. So daga nan akwai wani mutum da zai fara sana'ar fura, sai ya nemi mai zane. So a nan area da muke, gaskiyar magana babu wanda aka san iya zane ma in ba ni ba, ni kuma irin na fensir nake yi. To sai ya zo ce lallai sai na masa irin wannan. In fact abin da zan yi zanen ma za a zana masa 'yar Fulani ne. To Fulanin da za a zana masa da ƙwaryan nono yana sai da fura. To abin mamaki, ni gaskiyar magana ni ban taɓa ganin wani iya zane ba. Barantana ma in san da me ake sa fentin, da me ake yi. Duk a wannan lokacin na nema aka ce da fenti ake yi. Na je gurin mai fenti, kafin in je gurin mai fenti na je gurin mai zane. Wani mutum da na san shi yana zane, na tambaye shi na ce da Allah ina so zan yi zanen kaza, mutum nake so in zana, wacce kala zan siya? Sai ce ai in sai kawai ja, irin wannan ja da fari kawai in haɗa, duk abin da nake so zai bani. So a nan gaskiyar magana ni ban gamsu ba. Don haka background ɗin gurin ma da na je shi ma ja ne, kuma a jikin mutum yake, a nan mutumin yake so in mai 'yar fulani. To a haka dole muka samu farin fenti, muka nemi da me zamuyi ba mu san brush ba. Muka je sai ce ai da gashin kaza, muka samu gashin kaza muna yi, abin ba yiwuwa. Wani ya zo ya ce ai da abin susar kunne, na je na samu abin susar kunne kaya guda ma. Muka yi ta yi da haka dai na samu har na yi da ƙyar na sha wahala. Daga baya wani yake ce ma ai ba da wannan ake yi ba, da akwai burushi na masu zane. So wannan mutane suka zo suka ringa ɗaukan hoto a jiki, yayi kyau, abin sha'awa. Wanda ni na ga shine lokaci na farko. To daga nan sai wani mai aski shi ma. To a mai askin ne na ƙara komawa gurin wancan mai zanen, na ce da Allah kala nake so.
Zan ƙara yin zanen mutum. Sai ce in je dai in samu ja da fari ko in haɗa. So na tafi gurin wani abokina ana ce mai Sani mai fenti, tun kan ma in san shi a nan na san shi, muka haɗu a gurin fentinsa. Sani na tambaye shi, na ce da Allah ina so zan zana kalar zanen mutum, yaya kalar yake? Sai ce shi ma bai sani ba, amma dai duk kalar da yake so zan haɗa, nake so zai haɗa. Sai na ce to ai ga wata mata can a salon wani yayan mu mai zane ana ce masa Kaulayi, yayi zanen wata mace na gurin salon. Sai muka je muka kallo da ni da wannan mai fenti. Ya ce na farko dai akwai milik kala ce dai matar su, amma sai dai in amfani da baƙi wajen fitar da irin hanci, irin ƙwayar ido, irin gira, irin ɗan gashin da zan yi na mutum da duk wani abu da yake mai duhu. Su haka kuwa aka yi. Na ce to a bani ni kalolin da duk ake da su na gurin fentin. Sai da na sai kalolin nan guda shida. Na siyi fari, na siyi baƙi, na siyi yellow, na siyi blue, na siyi ja, sannan na siyi green. Wanda green ɗin nan ma muna iya samar da ita. So wannan kalar da na je tun kafin gari i waye na ringa ƙoƙari in haɗa fentin a hannuna, in sa a fata ta, in haɗa wannan da wannan har na ga na haɗa wanda yake kala da fata ta. A kashe gari ko da tafi zane, na je na tambayi wani bawan Allah mai zane, mai sai da fenti, na ce da Allah da mai su masu zane suke. Sai ce ai da burusai ne kawai, amma shi ma bai san burushin ba irinsa. Sai na je na samo irin wannan na hannuna da inci 1, inci 2. Sai kuma wannan dai abin susar kunna shi ne ya zama ƙaramin abin jan layi na sketch ko ido ko makamancin wannan. So haka na je na yi, mutane suka yi, saboda ba zan iya ma ido ba a lokacin da fenti da su. Haka na yi gilasai a gurin mai askin na aka yi ta ɗaukan hoto ana ta sha'awa. So a bayan alhamdulillah a wani lokacin sai dai
Yanzu shekara nawa kenan da farawa zuwa yanzu?
Gaskiyar magana yanzu aƙalla ka sami shekara 26, 25 da shida dai haka. Zan a nan lokacin mobile artist ba su da yawa, mutum uku na sani. Akwai shi wannan Malam Ibrahim Kaulayi na Yakasai, sai wani Easy, sai Jamilu Rossi Allah ya masa rahama, wanda ma ban zo lokacin da yake zanen ma ni ban ba fara ba. So sai wannan mutanen guda biyu shine duk inda ka shiga za ka ga aikinsu. Haka ni ma ina shiga duk inda ka sani a unguwannin faɗin jihar Kano, duk inda ka je a wannan shekarar za ka ringa ganin aikina na zane. So alhamdulillahi a yanzu yanayi na lokaci akwai an sami yawaitar al'umma, akwai mutane da yawa wanda aka ba da training, wasu suka zo suka koya, wasu kuma muke fita suka iya, su ma suka koyar. Abubuwan yanzu ya yawaita sosai.
Kamar mutum nawa aka raina?
Kai, zance na gaskiya suna ɗan dama, amma dai aƙalla ka bar su kamar mutum 30 haka.
To amma ya batun ba da horo wajen koyarwa ɗin, gajin haƙuri na yanda matasa ake kallon su ba su cika jure sana'ar hannu ba?
Eh, ko shakka babu akwai, amma dai mu daga ɓangaren mu shi harkar zane sha'awa ce. Da yawa sai suna sha'awar ma za su zo su ce za su. Idan mutum ya fara in dai da gasken yake to yana yi iya shiga ransa, yana yi yana shiga. Saɓanin kuma waccan da za ka ga kana yi da ka sha wahala za ka tafi ka bar gurin ka tsere. Ya danganta gaskiyar magana, amma dai mafi akasarinsu a mu masu koyar wannan sana'ar in dai ba wani ne ya samu wanda ya fita ba, mawuyacin abu ne. Sai dai kawai kai da kai training ɗinsu ko ka ba su horo, to ba za ka ma san sanda za su ƙaurace maka ba.
To ana ganin cewar kamar zane abu ne wanda ya shafi baiwa ta basira. To yaya alaƙarsa da a ce kuma mutum ya zo ya koya ga misali?
Eh haka, gaskiyar magana wanda ya koya ba wai yake gifted ne, abu ne gift from Almighty Allah. Idan aka ce zuwa kai kawai ka koye shi, to da bambanci da wanda ya taso kuma yake. Wanda ya zo ya taso yake yi da bambancin aikinsa da wanda ya je yi karatunsa. Akwai karatu, akwai koya, akwai kuma natural. Su uku ne. Idan natural ya samu ya je yi karatu, to yana zuwa duk inda ake zuwa a duniyar zane. Idan kuma koya ka je ka yi kawai randomly, to tunaninka zai ta zama ne a tunanin mutane. Ƙwaƙwalwarka za ta tafiya a kan ƙwaƙwalwar mutane. Abin da nake fahimta shi ne, nake so a fahimta shi ne, Sai ka gano wani yayi, za ka je kuma ka ɗauko abin da wancan yi. Baka da tunanin kai ƙirƙira wanda yana cikin aikin artist. Baka da tunanin ka je kawai ka zauna ka samar da wani abu wanda shine dai ƙirƙirar wanda mutane za su zo kuma su yi ta kalla. Wanda kuma idan ma wani ne ya ƙirƙira, to yana da kyau in ma ka je ka gano kai expanding ɗin ƙwaƙwalwarka ka canza tunanin wancan ɗin. So gaskiyar magana, wanda kawai yake zuwa ya dogara da sai wani yayi shine kamar kawai koya. To ba za ka haɗa fahimtarsa da wanda kuma natural iya da abin a zuciyarsa da kuma ƙwaƙwalwarsa ba.
To kai, waɗanne abubuwa ne waɗanda a iya cewa a zanenka ka ƙirƙira kuma wataƙil da an gani za a ce wannan aikin Waro ne mai zane?